أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina miƙa godiya ta zuwa ga wannan tasha mai tarin albarka, wato UG Channel TV. Na tsaya nan ne saboda in jawo hankalin 'yan uwana matasa dangane da abin da ya shafi wannan babbar ibada da ke tunkaro mu, wato azumin watan Ramadan. Shi azumin watan Ramadan wata ibada ce wacce take jawo hankalin dukkanin al'ummar musulmi a duniya, sannan kuma wata ne mai tarin falala daga cikin watannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mana guda 12. To so da yawa za ka ga al'umma idan watan Ramadan ya zo sukan yi haza wajen komawa zuwa ga Allah Subhanahu wataala, wa iyazu billahi idan kuma watan ya wuce sai ka samu da yawa kuma sun koma abin da suka baro kafin watan Ramadana. Shi ya sanya nake so in tunatar da yan uwa, shi ibadan watan azumi wani ibada ce wacce mutum zai iya gane ma an karɓa, zai kuma iya gane ma ba a karɓa ba. Misali, za ka ga da yawan gaske al'umma, ko in ce matasa, sukan yi wasu 'yan munanan ɗabi'u da wasu 'yan laifuka, amma gabanin watan azumi ya gabato sai su tattara wannan abin nan sai su watsar, za a shagala zuwa ga ibada. Amma sai ka ga idan azumin ya wuce kuma sai ka ga mutum ya koma ma wancan mugun aikin wanda yake yi daga baya. So ka ga anan za ka iya auna cewa to shi watan Ramadan aiki ne wanda idan ka narku, ma'ana ruhinka ya ɗabi'antu da ibadojin da ka samu, to za a ga cewa idan watan Ramadan ɗin ya wuce, to lalle za ka ga baka koma wannan mugun aikin da kake yi ba, saboda alama ce ta in ka ga baka koma ɗin ba, ibada ka ta karɓu. Amma ma daman kai azumin watan Ramadan kuma sannan bayan azumin ya wuce sai ka ga cewa ka koma ma ita waccan ɓannar da kake yi, to lalle akwai alama tambaya cewa azumin ka akwai rauni a ciki. Saboda haka ina jawo hankalin 'yan uwanmu musamman musulmi da muke arewacin wannan ƙasa da mu shiga taitayin mu dangane da shi ita ibada, ko ba komai ita lahira ko da yaushe tunkaro ka take yi. A lokaci guda kuma za a ga al'umma yanzu an kiɗime cewa yanzu ba mata ita lahira ɗin ake yi ba. Sai ka samu mutum ina zaya neman tuwo, ina ya fito neman tuwo, kuma tuwon ya ƙi samu. A lokacin da al'umma kuma ya kamata a ce sun koma ma ubangijin da ya halicce su, sai ka ga kuma yanzu wata mafita ake ta nema, har yanzu al'umma sun kasa gano shin ina ne za su je neman mafita, har yanzu suna sa ran wani ne zai ba su mafita. To gaskiyar magana mafita tana nan a cikin addinin. Da wannan kalaman nake cewa al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.